Cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala da ƙaddarawarsa, al'ummar garin Maiduguri sun tashi da wata baƙar ƙaddara, inda cikin dare tekun Alo ya ɓalle ya saɗaɗo ya shigo cikin birane. Dubunnan mutane sun rasa matsugunansu sakamakon hijira da suke yi suna ƙauracewa yankunansu, musamman waɗanda ke maƙwabtaka da wannan teku. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, titunan Maiduguri sun zama ƙoramu, kamar yadda gidajen mutane suka zama fadamu. Ko ina ka je mutane ne ke ficewa daga cikin gidajensu, yayin da wasu ma sai an yi amfani da jirgin kwale-kwale ake iya ɗebe su daga yankunansu saboda yankinsu ya zama teku baki ɗaya. Wata 'yar uwa ta aika min da saƙo ta manhajar WhatsApp, tana kuka tana labarta min mawuyacin halin da suke ciki, inda ta ce ruwa ya yi wa yankin su ƙawanya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina unguwanninsu ruwa ne. A taƙaice dai ruwa yana nema ya shafe unguwarsu. Bata taɓa zaton cewa za ta fita ba daga cikin wannan ambaliyar ruwa. Hakan ce ta sa ta aiko min da wannan saƙo cikin alheri, tana kuka don ta bayyana mini mawuyacin halin da suke ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan uwa, ruwa ya kewaye mu, babu hanyar fita. Gabar da yamma, kudu da arewa, wallahi ba gurin fita. Ya ci cinye sauran anguwa, ya ci ya shigo cikin anguwanmu. In an yi ciko ma fasawa yake ya shiga. Ya rusa makabartan unguwanmu. Kakata ba ta nan, ta je gidan yayar mamata. Tun ƙarfe 3 na dare muke so mu fita, babu hanya. Kwalta da gaba ɗaya babu mota. Ku taya mu da addu'a ɗan uwa. In kuma wannan shi ne sanadin rasuwar mu, kawai Allah ya sa mu cika da imani. Ruwan wallahi in ka gan shi zai baka tsoro. Ya kewaye mu ya samu a tsakiya, babu mai iya wucewa. Mota, kasuwanni, gaban anguwanmu inda gidan yar mamata yake. Wallahi za ka ce ba a taɓa yin gida a gurin ba. Kawai ku yi mana addu'a ɗan uwa. Allah ya kuɓutar da mu ya kawo mana mafita. In ba haka ba, yanzu gashi ba yadda za a yi ma zuwa fitar da mu. Kuma kakata ba ta nan, ni kaɗai.
Haka al'ummar Najeriya suka wayi gari da wannan labarin mara daɗi, kamar yadda al'ummar Maiduguri suka tsinci kansu tsumu-tsumu a cikin wannan mummunar ambaliyar ruwa wacce take barazanar shafe birnin baki ɗaya. Wannan mummunar ambaliyar ruwa mai tada hankali ta samo asali ne sakamakon ɓallewar tekun Alo wanda ya cika tun a satin da ya gabata. Sai dai shin mahukunta sun ɗauki matakan da suka dace domin hana faruwar ambaliyar ruwan amma ruwan ya fi ƙarfinsu ya kasance, ko ko a'a ba a ɗauki matakan da suka dace ba? Tun a baya dai an zargi gwamnatin Najeriya da yin sakaci wajen yashe tekunan Najeriya waɗanda tuntuni ake hasashen cewa sun cika sakamakon mamakon ruwa da ake yi, ana iya samun ambaliyar ruwa, amma dai ba a yashe tekunan ba. Hakan ce ake ganin ta sabbaba faruwar ambaliyar ruwa a yankuna da dama na Najeriya. Ko a baya-baya ba da jimawa ba a jihar Yobe an yi wata mummunar ambaliyar ruwa wacce ta bayi ga kimanin mutum 1,650 sun rasa gidajensu, yayin da ake zargin sama da mutum 50 sun riga mu gidan gaskiya. Shin ta yaya ne gwamnatin Borno za ta iya dakatar da wannan ambaliyar ruwa, musamman kasancewar an ce wannan ambaliyar ruwa Ba iya ta tekun bace, tekuna da dama ne suka haɗe da wannan teku, bayan sun cika ƙarshe suka saɗaɗo suka shigo cikin gari. Kamar yadda wani mutum da ke cikin ruwa tsumu-tsumu a gaban gidan ɗan uwansa wanda ruwa ya cinye yake ba da labarin hakan.
Wannan abun ya fi ƙarfin mutum, sai dai addu'a. Wannan ruwan da kuka gani, ruwan nan daga kogin gadan Yazaram ya hadu da Alau Dam, gadan Bita ya hadu da Alau Dam, gadan Mudube ya hadu da Alau Dam, gadan Gangatilo ya hadu da Alau Dam, gadan Mulgoi ya hadu da Alau Dam. To ruwan Alo din, ruwan ya yi mar yawa, shine ya fasa ta Musa Kalari yake kewayewa yake shigo gari. Kaga wannan gidan kanin babana ne, gashi nan ba kowa. Kaya ma ba mu samu mun cire ba. Wasu kayan da za mu iya mu ɗauka dai mun ɗauka mun fita da su. Wannan abin da ya same mu, addu'a za mu yi.
Sai dai duk da yake ana cewa wannan ita ce ambaliyar ruwa mafi muni da aka gani a cikin faɗin Maiduguri, amma kuma a tarihi a shekarar 1994 an taɓa yin wata mummunar ambaliyar ruwa sakamakon ɓallewar wannan teku na Alo, inda ya cinye kusan rabin birnin. A waccan shekara dubannan mutane sun rasa muhallinsu kuma an rasa rayuka masu yawa sakamakon wannan mummunar ambaliyar ruwa. Muna jajantawa al'ummar Maiduguri da dukkan al'ummar musulmai game da wannan musiba da ta faɗawa 'yan uwanmu na Maiduguri da ma sauran sassa waɗanda wannan musiba ta faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu aminci, ya yi wannan musiba ya dakatar da ita haka. Bari mu cike muku da wasu 'yan bidiyoyi waɗanda suke nuna yanayin da ake ciki a Maiduguri zuwa yanzu.
Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina. Wannan shine Gwange sabon layi, layin gawo gangare kenan. Wannan guri da da safe ma ruwa bai hau nan ba, yanzu gashi har ya zo ya cika, ya sake hawa kuma ya gangara yana sauka ta can kenan, ta sama kenan. Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina. Wannan ruwa ya kai gurin da ya kai. Muna roƙon addu'a, ya taimaka da addu'a, Allah ya takaita wannan abu a haka, Allah ya tsayar da shi a haka. Wannan guri da da safe ma na zo ta gurin, ruwan bai hau maka wannan kwalta ba kenan, amma yanzu gashi har ya hau kan kwaltan kenan. Saboda haka ruwan karuwa yake yi. Muna roƙon al'umma musulmai su taimaka da addu'a, Allah sa ruwan nan ya tsaya haka. Wannan guri da safe ruwan nan bai hau kan kwaltar nan ba, ma'ana bai zo ya cika cikin layin nan ba kenan. Yanzu gashi ya zo ya cika, ya hau har ya zo ya hau kan kwaltar nan kenan, yana sauka ta gefen can. Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan guri duka da da safe babu ruwa, ba ma da sassafe har zuwa ƙarfe 7, 8 wannan ma duka nan guri ruwa bai hau ba, amma yanzu gashi ya hau yana gangarawa. Haka wannan layin straight zai fita kwaltan Bama Road kenan. Dama bai wuce layi biyu zuwa uku ko huɗu da suka rage, at least kamar layi huɗu ne ya rage da ruwa bai taɓa ba a duk kaf Gwange kenan ta wannan ɓangare, ta wannan area. Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina. Wannan guri kun gani ɗazu da safe duka gaba ɗaya babu ruwa a gurin. Gashi duka wannan guri da safe babu ruwa, sai gashi ruwa ya zo ya cika shi gaba ɗaya. Haka ruwan karuwa yake, yana sake ƙara karuwa. Muna roƙon addu'a a gurin ƴan uwa musulmai, Allah ya taƙaita wannan musiba a haka. Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina. Al'umma gaba ɗaya sun kiɗime, kowa ya rasa ina ma zai tafi. Duk da kana tunani zaka tafi, shi ma gurin akwai ruwa. Haka Allah da ya rufe asiri, kuma Allah ya takaita wannan musiba a haka. Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma hawalaina la alaina, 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 Allahumma hawalaina la alaina. Wannan guri ɗazu da safe ma babu ruwa, saboda ruwan ƙara ƙaruwa yake yana tsananta, har gashi ya zo ya cika wannan anguwa ta wannan ɓangare na wannan gefe kenan, ya sake tsallakawa anguwa da yake ta gefe nan kenan. Allahumma hawalaina la alaina, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma hawalaina la alaina, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah.
لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم حوالينا لا علينا. Wannan addu'a shine addu'a da ya kamata al'umma su ci gaba da yi duk lokacin da ruwa ya cinye anguwa ko gari ko birni. Wannan addu'a shine addu'a da ya kamata al'umma su ci gaba da yi, su dinga yi. Allah ya takaita kuma Allah sauran ruwan ya tsaya sa haka, kuma Allah sa ya zama kafara. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Wannan guri duka ɗazu da safe babu ruwa. Duka ɗazu da safe ruwan bai fara hawa ta saman nan ba. Gashi nan duka gaba ɗaya da ruwan nan ya zo ya hau, duk al'umma sun kwakwashe kayan su, wanda sun samu sun ɗauka, wanda ba su ɗauka ba kuma babu magana. Allah ya takaita shi wannan musiba a haka. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Dama jarawa din. Allah kamar yar man da zu. Allahumma hawalaina la alaina. Ara man dama jarawa din. Allah kamar yar man da zu. Allah kamar yar man da zu. Amin ya rabbi, amin, amin. Masha Allah. Allahumma hawalaina la alaina. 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 Allahumma shi wannan gila ruwan sha. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina. Ya wannan jarrabawan. Ya wannan jarrabawa, wannan musiban. Aisha, da ma jarrabawa din. Allah kamar yar man da zu. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. Dama jarawa ne. Kala sai Allah man da zu. Allah kuma da kafara su. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله. Wannan masallaci ne da yake bakin kwaltar layin kasuwan dare. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Waɗansu dole sai da taimakawa, in ba haka ba za su iya tsallakawa ba. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Hasbunallahu wa ni'mal. Ya jarabawa. Allah sa kafara ne. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا علينا.
Ai,
اللهم kai alhamdulillah. Allah kuma ya manda. Allah kuma ya manda. Amin ya rabbi, amin. Amin ya rabbi, amin, amin.
To fa 'yan uwa, Allah ya muku rahama, wannan shine halin da ake ciki a Maiduguri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo musu ɗauki. Abin tambaya a nan shine, wani mataki gwamnatin jiha da ta tarayya suke ɗauka domin dakatar da waɗannan musibu? Domin ko an ce wannan ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar fashewar gidajen namun jeji. An sami manya-manyan namun jeji irin su kura, irin su damusa, irin su zaki sun ɓalle sun shiga cikin gari. Domin ruwa da ya zo ya fasa hatta gidajen namun jeji, ya ɓalle su sun shiga gari. Don haka al'ummar Maiduguri fa suna cikin barazana. Don haka dole ne a ɗauki matakan da suka dace. A kwana-kwanan nan mun yi wani shiri na musamman a cikin takaitattun bidiyon mu inda muka bayyana cewa shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ainihin harbe wasu jami'ai da aka ba su ɗora musu alhakin kula da madatsun ruwa, ya harbe su mutum 30 sakamakon ambaliyar ruwa wacce aka yi a wani yanki na ƙasar wanda ya bayi ga mutuwar kimanin mutum 4,000. A cewarsa ya halaka su ne saboda ba su kiyaye aikinsu yadda ya kamata ba. A taƙaice.
Idan muka duba wancan mataki na wuce gona da iri da aka ɗauka a Koriya ta Arewa, mu kuma a ƙasar mu wani mataki ya kamata a ɗauka wanda ya dace akan waɗanda aka ɗora wa alhakin kula da waɗannan madatsun ruwa? To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.